Sai dai mu ce inna lillahi, wannan shine mutumin da ya banka masallaci wuta ɗazu-ɗazun nan ana sallah asuba kuma da mutane a ciki. Ya banka masallacin na wuta ne akan rabon gado, domin limamin da ya raba musu gado fa yana cikin wannan masallaci, kuma ya ce an zalunce shi. Ban jaku da nisa, da farko cewa ya ma 'yan garin ne suke tsokanar sa, shine je siyo fetur dare, ce bara ya je ya maganin su, ya kulle ƙofar masallacin ya balbala musu fetur. Ba na gaya muku yadda labarin ya kasance. Idan wannan mutumin sunan shi Shafi'u Abubakar, shekara 38. Shafi'u Abubakar mazaunin ƙauyen Gadan ne a Gezawa Local Government. 'Yan garin sun zaci bom ne tashi, suka kira 'yan sanda, amma da 'yan sanda suka ƙarasa wajen sai suka gane da cewa fa Shafi'u Abubakar ne balbala fetur a wajen ya kanna wajen wuta. Cikin masallacin akwai maza manya guda 20, sannan akwai ƙananu guda huɗu. Wasu daga cikin su tuni sun riga mu gidan gaskiya, wasu kuma suna can asibiti suna karɓan magani. Duk mai son kallon yadda masallacin ya ƙone da kuma yadda abubuwan suke wakana ya duba story na na Instagram. Kuma gani kuma 'yan sanda sun ce fa Shafi'u Abubakar yayi wannan aika aikan ne fa saboda faɗan da ake na cikin gida akan rabon gado. Sannan kuma waɗanda suka cuce shi fa suna cikin wannan masallacin, ya kan yi domin a ji muryarsa. Amma kamar yadda na gaya muku, da bakin sa ya ce 'yan garin ne suke tsokanarsa, kuma yanzu bai da na sani ba, ba za ku ji da kunnen ku.
Ita wannan aika gaskiya za ka gaya mana.
Wani na ga wallahi akan wannan dai maganar da suke mun.
Wani magana?
Irin wannan surutun da suke mun na wanda idan ka saki ko ruwa za ka sha ba za ka iya sha ba, ko zama za ka yi saki ba za ka iya zama ba, kuma na gaya musu a daina amma ba su yarda ba.
To ko dai kana da matsala da ƙwaƙwalwa haka, a ce ko kana da ɗan aljanu haka?
Hakan ne za ta iya kasancewa.
Kana shaye-shaye?
A shi ne kawai an yasa wannan.
Kai ka ƙone ko baka ƙone ba?
Ni ma na ƙone.
To kai akwai wani nadama da kake da wannan abin da ka aikata?
Eh to gaskiya wani a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna. Saboda dalili na gaya musu gashi gashi su daina, ba su daina ba. Wannan dalilin shi ne ya dawo har na ji na haka na iya aikata musu wannan abu.
Kai tsaye wasu mutanen suka ce fa wannan mutum ba lafiyarsa kalau ba, amma shin me ra'ayinku? Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ba su lafiya, Allah sa mu dace.